Jama'a, barkanmu da warhaka daga tashar tamu da za ta dinga bayani game da mawaƙan Hausa, musamman Kannywood. Hamisu Breaker ya kasance mawaƙi ne kuma jarumi wadda ya yi fice a faɗin Najeriya, musamman arewaci da ma nahiyar Afirka da ma wasu ƙasashen Turai. Mawaƙin ya kasance haifafen garin Kano, an haife shi ne a shekarar 1992 a Ɗorayi Ƙarama da ke ƙaramar hukumar Gwale. Mawaƙin ya yi firamare da sakandare a Ɗorayi, amma yanzu ba wani rahoton da ya nuna ya ci gaba da karatunsa. Mawaƙin na ɗaya daga cikin mawaƙan Hausan da suke fitar da waƙoƙi kusan kowane wata. Watan da ta gabata ma mawaƙin ya fitar da wani wakansa mai suna Har Abada, wadda waƙoƙin yanzu haka ya sa masu kallo sama da 50,000, kuma yana ɗaya daga cikin fitattun mawaƙa wadda suke tashe yanzu. Sai dai Hamisu Breaker ba a ganin waƙoƙinsa cikin fina-finan Hausa. A cikin hiran da mawaƙin ya yi da mujallar fim, ya bayyana dalilin da ya sa ba a saka waƙoƙinsa cikin fina-finai, inda yake cewa gaskiya ba a cika jina ba. Dalili na farko shine yanayin saƙon da na zo da shi ba irin na fim ba ne. Kasancewar yawancin wakan fim ana sanya maza da mata ne, ni kuma namiji ne kawai. Kuma na lura da yadda na kawo wani sauyi, kuma Allah ne ke yin komai. Kuma ina godiya ga Allah domin ƙwarin gwiwan da nake da shi bai faɗi a banza ba, domin jama'a sun karɓa, kuma da mansu ake so sun karɓa. Wannan yasa ban raja'a kan waƙoƙin fim ba ko da aka fara jina, domin mutane sun fi son juna a irin waƙoƙin da nake yi. Kuma zaka ga yawancinsu ma ba su da muhalli a fim. Ya kara da cewa bayan nasara da ɗaukaka ta, na ga wasu ƙalubale da dama, shi ma bambancin ra'ayi ne na mutane. Wannan yana son kaza, waccan yana son kaza, amma shi ma ɗin kasancewar duk masoya ne, ba sai an bayyana ba. Ba zan so abin da zai shafi masoyana ba. Hamisu Breaker fitaccen mawaƙi ne wadda yana ɗaya daga cikin mawakan da suke kula masoyansu, domin kuwa Hamisu Breaker bai so ya ga ran masoyin shi ya ɓace. Kullum tunaninsa shine ya faranta wa masoyansa. Hamisu Breaker babu shakka fitacce ne a duniya, domin wakansa na Jarumar Mata ta yi fice a duniya baki ɗaya, inda mawakan Turawa ma sun ji daɗin wannan waƙar. Hamisu Breaker shine kan gaba daga cikin fitattun mawaka masu tashe a masana'antar a hali yanzu. Mawakin kuma yana ɗaya daga cikin masu basira ƙwarai da gaskiya, masu iya wakan soyayya, domin kuwa yana ɗaya daga cikin mawaka wadda suke yawan fidda waƙoƙi da dama a masana'antar. Tun bayan da bidiyon gasar rawar matar aure ya zama ruwan dare gama duniya arewacin Najeriya da aka yi lokacin bikin sallah, sai hankalin mutane ya koma kan waƙar tasa suka yi taka rawar. Wannan wakan taken shi shine Jarumar Mata, wadda Hamisu Breaker Ɗorayi ya rera ta, duk da cewa mawaƙin ya ce ya yi waƙar ne a ƙarshen shekarar 2019 kuma ya sake ta ne a farkon shekarar 2020.